A dalilin da ya sa hankali na ya tafi irin na Ado Gwanja, ni gaskiya Allah ya sani business na ɗau harkar waƙa. To ba burina in ta yin waƙa ban cimma wani gaci ba, ban cimma burikana ba irin wanda nake so in cimma a harkar waƙa. To shi yasa na ɗauki salon waƙoƙin Ado Gwanja, saboda su ne za a dinga zuwa biki, ana biki, ana waye, ana gayyata tarurruka kala kala, kana yaɗa manufofi kuma ana samun ɗan abin hannu. Eh, ni sunana Yusuf, Yusuf Dungo na Ado Gwanja, amma ana kirana da Ɗan Beauty. Takaitaccen tarihi na gaskiya ni an haife ni a Nasarawa Local Government, sannan na yi firamare a Nasarawa Local Government, na yi secondary a Nasarawa Local Government. To kuma dai ba mu samu mun ci gaba da karatu ba, muka kama sana'ar nan tamu ta waƙa wadda muke ciki. To shine ga mu dai akan matakin da muke kai yanzu. Ta dalilin da ya sa na samu na Ado Gwanja, dalilin mu'amalata da shi shine, so shi ma yana gaya mun ya ce Yusuf Dungo nawa, Ɗan Beauty nawa. To shine duniya ma kowa sai ya dinga ce mun na Gwanja, na Gwanja. Dalilin da ya sa na tsinci kaina a harkar waƙa gaskiya dalili ne mai ƙarfi, saboda na ɗauki harkar waƙa da mai wahala, sai na zo ina harkokina, ni ne waccan sana'ar, ni ne waccan sana'ar, sai na fara kamar irin muka fara alaƙa da 'yan masu harkar waƙa, to sai na ji ina sha'awar abun. Sai a lokacin ma dai gaskiya na ji ina sha'awar abun sosai. To sai akwai wani ana ce mai Abdallah, shi ne ya ce to in dai kana sha'awa ai ka zo mu je a taya ka cimma burinka. To shi ne muka je da shi, ya taimaka muka ya karɓi haka 'yan kuɗaɗe na, ce in je in yi waƙa in kawo mai ya ji, na karɓa na je kai ni studio na je na yi. Shi ne dai gaskiya dalilin da ya sa na tsinci kaina a harkar waƙa.
Buga ganga ganga matan bana su takawa, in dai murna ce da kiɗan mu ake cashewa. Haye.
Gaskiya a farko rubuta mun ake, daga ƙarshe ne dai zuwa yanzu matakin da nake kai ni nake rubutawa in ƙirƙira da kaina, in yi komai da kaina.
Buga ganga ganga matan bana su takawa, suna juyawa da kuɗinsu suke morewa yayi.
Ina da adadin waƙoƙi aƙalla ba a ƙasar ba za su kai kamar aƙalla 20.
Ganga ta da ku matan bana ku yi takawa, salon sautin ne za ku ji shi akwai cashewa. Inda ya da ku to gangan ku kuna miƙewa, ƙasa ku yi juyawa, hannun ku kuna tafawa.
A'a, ban taɓa yin album ba. Da yake zamani ya riga ya sauya daga shekara 4 zuwa baya, in dai mutum ba babban mawaƙi ba ne haka standard kamar irin shahararru, za ka ga dai ba a yin album sai dai wani abu mai suna EP na YouTube. Wallahi shi ne nake so in yi kuma Allah bai ƙaddara in yi ba.
Kuna tsarin ku, tsarin ku ƙwarai ya tsaru, kowa ya kula ku na san tilas zai ƙaru. Ku yi tarwar ku na hangi zani ya ɗauru, ikon Allah ne da kiɗan mu ake cashewa. Sautin bana kenan matan ga ku yau cashewa. Eh mana. Ban ce ku tsaya ba, ban zo don ku zauna ba, ba aiki ba, ban ce a wuce falo ba. Ga dai ganga ban hana ku koyo taku ba, ku yi cashewa, cashewa, ai cashewa.
Waƙata ta farko wata waƙa ce, ita ce waƙar da na fara yi mai suna Farfara.
Haye, rawa kuke ta yi ba mai damuwa. Haye, matan ƙasar mu ku kun zama garkuwa. Haye, ku yi takun rawa ba mai cutuwa. Haye, mata a dangare ku ne rayuwa. Haye, a taɓa ku a yi kwanan yaƙi kuwa. Haye, kowa ya ƙi ku wannan ya yi makuwa. Haye.
Eh, Abin zan iya dai tuna wani ɗan da nake yi a waƙar wadda ake cewa kin fi Hafsa kin zarce Khadija ni a ruhina, ko da za su ƙi babu ladama a cikin raina. Da yake a lokacin gaskiya an ɗan lokaci. Dalili gaskiya akwai wata wadda nake so ne a lokacin, to gaskiya tsakaninmu da ita a unguwarmu take, amma gaskiya irin iyayenta sun fi iyayenmu hali. To da yake ita fara ce kyakkyawa, to sai na mata waƙar, kuma dalilin waƙar gaskiya ta san ina son ta, duk da dai Allah bai ƙaddara al'amarinsa ba a da ni. Sunanta ai yanzu matar wani ce, duk da dai ba sunanta dai Maryam. Gaskiya sanda na mata waƙan nan dan ita ma dai in ɗan taƙaice ma taƙaitan taƙaicewa a irin danginsu ma ko irin makusantan danginsu ba a taɓa sa sunan wani a waƙa ba, sai ta ji wai yau gashi waƙa ana faɗar ta ana cewa kuma ana son ta, kuma sai gaskiya ta yi shauƙi sosai. Dan ta dalilin waƙar har irin gidanmu take zuwa ta dinga cewa in tura mata, in tura mata, ta bibiya abokanai na su tura mata, sai aka ce kawai ta je ta same ni kai tsaye sai in tura mata. Gaskiya yanzu salon waƙar da nake yi yanzu irin salon waƙa ne irin na mai gidanmu Makosa.
Allah sarki, Allah sarki ɗan beauty.
Madubi na a harkar waƙa a nan dai gaskiya madubi na wani gaskiya madubi na Nura M Inuwa ne. Eh, ai madubi wanda kake kalla shine madubi ko ba wai kamar irin waƙoƙin wa kake ba. Irin waƙoƙin da nake irin waƙoƙin Ado Gwanja nake yi kuma shine mai gidana, amma madubi na Nura M Inuwa ne. A dalilin da ya sa hankali na ya tafi irin na Ado Gwanja, ni gaskiya Allah ya sani business na ɗau harkar waƙa. To ba burina in ta yin waƙa ban cimma wani gaci ba, ban cimma burikana ba irin wanda nake so in cimma a harkar waƙa. To shi yasa na ɗauki salon waƙoƙin Ado Gwanja saboda su ne za a dinga zuwa biki, ana biki, ana waye, ana gayyatar tarurruka kala kala, kana yaɗa manufofi kuma ana samun ɗan abin hannu. Bakandamiyar waƙa ta gaskiya a yanzu ita ce A Zo a Girgiza.
To ku girgiza, ku fito a girgiza, ɗaura kallabi kuma babu kallabi ‘yan mata.
Waƙar a zo a farko dai abin da ake cewa waƙar a zo a girgiza haka ake cewa. A zo a girgiza, ku fito ku girgiza.
Ranmu yayi fari, duk jikin mu fes, babu ja'in ja to kowa ya girgiza. A zo a girgiza.
Dalili gaskiya saboda waƙoƙin biki suna mana ƙaranci, kuma sannan akwai waɗanda suke zuwa su gayyace ka biki irin su basa so ka musu waƙa. Ba wai sai an kira sunan ango da amarya a waƙarsu ba, kawai in ka zo bikinsu ka ɗan hau waƙoƙinka da kake da su sun isa. To kuma dole sai ka yi irin wannan waƙoƙin in dai kana so ba za ka je gurin biki ka kunna musu waƙar da Ali Nuhu ya hau ba, ko ka kunna musu waƙar da wani jarumi ya hau, ko ka kunna musu waƙar da ka je kai wa gwamnan garinku ko sanata.
Yadda suka so kullum mi ta shan wuya, ba a yi haka ba ƙarya ta kuma kiya. Mun yi arziki kuma mun tara dukiya, Rabbi ya yi manna komai muna ta godiya. Daina hassada ita ce ikiyar tsiya. In jikinka ya fes-fes zuciyarka ce fes-fes, baka jin haushin kowa inda haka ne tilas za ka girgiza. A zo a girgiza.
Gaskiya suna girgizawa ba laifi, kuma girgizawa ma kala biyu, su girgiza da kuɗi, su girgiza kuma da jikinsu.
Ƙasa ƙasa ma ki girgiza.
Bikin ku zarrero, duk ta inda zan faro sai na gan ku kun jero, dukka ja in ja ku baro, ga kiɗa na na ƙaro, ba na so a yau ƙauro, din rawar ku ku tsaro, tension ya zam zero, farin cikin ku ku taro, ba mu sa kaya na aro, ran biki na tauraro, rabbu ne ya ba mu taro, godiyar mu mun ƙaro, daina kau da kai kin ji fito ki girgiza, a zo a girgiza.
Gaskiya nasarorin da na samu sun fi ƙirga, saboda gaskiya da kafin in kama harkar waƙa akwai wa'anda da gaskiya ko kallon su na irin zuwa gurin su ma bana iya yi, amma ta dalilin harkar waƙa su suke nema na. Wannan ma gaskiya babban nasara ce, kuma nasarori akwai da yawa gaskiya.
Waje, zancen naku za mu je, sa'a ta mu ce aje, yau dai rabbi ya nufa ƙarya za mu ruguje, mayaudari a ƙauna shi ke guje-guje, naka naka ne mai san naka naka ne, salon kiɗan ku ne to kowa ya girgiza, a zo a girgiza.
Gaskiya ƙalubalen da na fi fuskanta shine irin na zama da mutane su 'yan cikin harkar, kamar irin abokan aiki haka. Gaskiya shine ƙalubalen da na fi fuskanta. Gaskiya irin gyaran da zan kawo a harkar waƙa ta audio shine dai gaskiya saƙo ya dinga isa. Akwai irin mawaƙan da suke, ni zan iya gaskiya zan samar da a arewa dai zan samar da irin record label haka, irin zan dinga masu son su yi harkar, zan dinga ɗaukan su in ja su a jikina ko da kuɗinsu ko ba kuɗinsu za su yi. Sannan zan yi tsari wanda idan na kashe ma aƙalla ba ƙasar ba miliyan 1 kafin ka zama wani, in ka zama wani za a bi hanya mai sauƙi wadda za ka iya biya na kuɗina, ko kuma in ba za ka iya biya na kuɗina ba in ban ma. Ya danganta dai da yanayin da na tsinci kaina a lokacin. In ina da shi sosai zan dinga yi ma kyauta, in ban da shi sosai kuma an riga ana saurara ta a gari su so kuma ana jina sosai, to shine zan dinga amfani da kuɗin da nake ganin zan iya kashe wa mutum wajen producing ɗin shi ya zama wani, shi ma ya cimma wani. Shine dai gyaran da nake so in kawo a harkar mu ta waƙa audio.
Ni na yarda da ƙauna, na yarda da ƙauna, a nan so bai zamto cuta ba. Barka ce ba zancen ƙarya ba, ko da maƙiyana ba su so ba. Aure na zai, za mu aure mu saka kuba a gidana, ba za na bari wani gunki ya zo ba. Zahiri kin gani, ƙauna ta cika zuciya, garari na bari kin fidda na arijiya. Ƙauna na fara da ke ba na san rabuwa kuma, ke ce hasken zuciya, zuwan ke kore tantama. Ke kika zamto magani gashi jiki ya bar tsuma. Damuwa ta ƙare ‘yan uwa, aure na za a yi ya kusa, aure na za a yi aure na za a yi aure na za a yi biki na za a yi aure na za a yi.
Ya kusa, ya kusa, ya kusa, ya kusa,
Gaskiya saƙon da nake da shi zuwa gurin mawaƙa shine dai kawai abin da muke yi a junanmu mu ƙara yi, shine na mutunta juna kamar yadda aka saba. Wallahi shine kuma ni abin da yake burge ni ma kenan a mu'amala da mawaƙa 'yan uwana. Za ka ga mutum ya girme ka, ya ɗara ka, amma kuma in dai ya ji kai mawaƙi ne za ka ga ya girmama ka, ya yi respect. Shine saƙon da nake so in isar musu, a ci gaba da wannan abun da ake yi.
Lallai na more, lallai nan ganka cikin ƙauna, ƙarya kuma ta ƙare. Ka yarda
Gwamnati, to abin da nake so gwamnati ta mana shine ta tallafe mu, ta duba mu ma sana'a muke, kuma mu ma 'yan ƙasa ne kamar kowa da kowa. Duk yanda aka ce za a taimaka wa wasu masu ƙananan ƙarfi, to sai a duba masu ƙananan ƙarfi su ma a waƙa a taimake su. Masoya, godiya ce da fatan alheri.
Aure na za a yi, aure na za a yi, aure na za a yi.
Ya kusa, ya kusa, ya kusa.
Musax Mix.
Eh, ta inda za su same ni shine ga studio mu nan a Zoo Road. Duk wanda ka tambaya studio Rima House, in ka je Zoo Road ka tambaya Rima House gurin Ado Gwanja, to nan ne gurin mu. Kullum a nan muke zama.